Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyon mai albarka mai suna yadda za ka rage ma YouTube ɗinka shan data. Da kamar yadda kuka gani mun rubuta sunan wannan bidiyon, dan Allah in wannan ne farkon zuwan ka a cikin wannan channel ɗin mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ita za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Sabon bidiyon mu a yau shine kamar yadda muka faɗa muku yadda za ka rage ma YouTube ɗinka shan data kai tsaye. Mu je mu shiga cikin YouTube ɗin namu. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun riga da mun shiga cikin YouTube ɗinmu. YouTube ɗinmu ta riga da ta buɗe, sai mu dawo sama. Gashi nan mun dawo sama, mu je mu danna A ɗin nan, alamun sunan Gmail ɗinka. Da zarar mun dangwala shi ya fito, sai mu je ƙasa, sai mu je ƙasa. Yawa, gashi nan ya kai mu wani guri, bara mu ƙara komawa. Yau, kamar yadda kuke ganin, ga setting ɗin YouTube ɗin nan, mun zo mun danna shi. Yawa, setting YouTube ɗin ya buɗe mana, sai mu je mu shiga nan inda aka rubuta data save. Da zarar ka zo inda aka rubuta data save, ka ga nan gurin za ga rubuta data saving mode, sai mu danna, ga gaba ɗaya kunnu. Wasu sun ce wai in an yi wannan setting, in ka tashi za ka yi download ɗin bidiyo a YouTube baya yi. To, kai tsaye ka zo ka kashe wannan, ka ƙara kashe wannan. Da ka je ka ɗora download a bidiyo a YouTube kai tsaye zai ma, kuma sannan ba tare da ya sha ma data ba. Ka zo kan wannan, shi ma ka yi open, sai ka zo ka sassaita. Yawa, shi ma wannan na kusa da can ƙasan, bayan ka gama seta shi, shi ma ya ka zo inda aka rubuta data monitor, gashi nan dai, sai ka zo ka danna open. Kaga shi ma mun riga da mun kunna shi, sai mu zo sai mu ba ga ikifiyar nan ta koma baya, mun koma baya, sai mu ƙara dannawa baya. Yawa, kamar yadda kuke gani, mun dawo baya sosai. Ga mu nan a can baya, sai mu nemi, bara mu nemi bidiyo wanda za mu nuna muku shi ma na bidiyo ta hanya mai sauƙi inda za ka rage mai shan data. Bara mu duba bidiyo dai mara nauyi wanda ba zai jima ba. Yau, bara mu sa wannan na Rambo ɗin. Sanda in ka saita a bidiyo ɗaya, kun ga setting da muka je muka yi mai a cikin wancan gurin, kun ga abubuwan da muka sassaita nan 9 point, gashi nan, nan zai ci mana MB 100, nan MB 30, auto kenan, MB 33, nan zai ci mana gaba ɗaya tara da wani abu ne a data save. Sai mu zo mu danna wannan marking ɗin, sai mu zo sai mu yi open ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, sai mu zo danna wannan abin da aka rubuta skip ad. Yawa, mun wuce gurin nan skip ad, gashi nan ya kawo mu cikin wani bidiyon. Bara mu sa stop ɗin bidiyon. Mun sa stop ɗin bidiyo, sai ka zo ka danna setting ɗin wannan bidiyon. Gashi nan mun danna setting ɗin wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. Sai mu zo nan sama mai alamun wannan ɗin, gashi nan na nan ƙasa, sai ka zo ka sanya shi a data save. Kaga mun riga da mun ɗora shi a cikin data save. Kaga da ya rubuta mana data save, gashi nan dai da sauran bayanai. Shikenan, shi ma bidiyon mu mun saita shi, mu za mu kalle shi ba tare da ya ja mana kuɗi sosai. In za ka iya yin downloading, ka gani abin da ya rubuta "wait for WiFi to download". Bara mu je mu wait ɗin WiFi ɗin. Gashi nan WiFi, mun yi wait ɗin shi, sai mu zo mu ƙara danna downloading. Sai mu zo, yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan abin mu zai fara downloading. Za mu yi downloading ba matsala, kuma sannan mun rage ma YouTube ɗin mu shan kuɗi, yanda idan data za ta dinga yi ma sati 2 a wannan setting da aka yi mata, ta ma sati 3 ko kuma wata ɗaya. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Don Allah, in wannan ne farkon zuwanka a cikin wannan bidiyon, ku danna mana subscribe. In kun danna mana subscribe, duk sanda muka saka wani sabon bidiyo wanda zai amfanar da yan uwa, za mu dinga sanar da ku. Kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ku samu all, shine za ku dinga samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. In wannan bidiyon ya burge ka, don Allah danna